Salamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mon Qibla FM. Tare da mu kuma akwai Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, na taimaka, salamu alaikum, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, ya kuma iyali? Na fata family na lafiya.
Alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya kalau, Brother Ibrahim, na gode maka. Waɗanda kuke sauraron mu duk duniya inda kuke, muna muku fatan alkhairi. Brother Ibrahim, wannan episode na open discussion, na ce maganan nan ya soma tun kasa ne, wato wai matsalar auren mace fiye da ɗaya. A wannan da na wani magana haka, shi wani ce mini ba wani matsala cikin, ba wani matsala. Na ce mishi, a matsaloli na da yawa ciki fawo. Ya ce ba wani matsala, shi jin daɗi ke ciki. Na san kai kuma za ka yi wannan tambaya, ma gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Brother Ibrahim, gyara zamanka, gyara sayuwa, za ka sha wuta. Yanzu Brother Ibrahim, ina so mu je straight away, straight away. Da ka ji wannan topic, matsalar auren mace fiye da ɗaya, me ya shigo cikin lissafinka? Sannan mu proceed.
To, Brother Fuad, ai ni mamaki ma na ji da kake magana cewa aure, ni abun da dai a ɓangare na, shi aure in dai har aka ce fiye da mata ɗaya, ai kaman an samu wani wato sauƙi ne na al'amura na gida, wanda in ya kasance mata ɗaya ne, kaga zai zamto ɗawainiya da yara da kuma sauran al'amuran gida da kuma abinci da sauransu, kaga duk ita ɗaya ne zai zamto gidan aikin yana mata wahala, da kuma kai kanka ma idan ta yi tafiya a anguwa da sauransu, kaga duk da ka samu wato tasgaro a wasu ayyuka naka. Amma in aka samu fiye da ɗaya a gidan, kaga in babu ɗaya akwai ɗaya. To ni ban yi tsammanin akwai wasu matsaloli a ciki, akwai dai abun da ba za a rasa ba. Amma dai auren mata fiye da ɗaya ina gani ya fi kawo maslaha a zamantakewa namu a gida dai na musulunci, da kuma mu'amala tsakanin ita kanta ma matan da ta fi so ta samu wato abokiyar aiki, wanda in yau ta yi abinci, gobe za ta huta, a abokiyar wato zamanta za ta yi abinci.
Brother Ibrahim, ka yi magana mai kyau, amma ba kai kanka adalci ba ko kadan. Maganan da ka yi, Hausan ya zaunu, magana na da sanyin ji, amma ba ka yi ma kanka adalci ba. Abin da ya sa na ce ba kai ma kanka adalci ba shine ka ce wai ta samu abokiyan aiki su yi zaman tare da sauransu. Yau amarya da uwar gida guda guda nawa ka san su da za su dafa abinci su aika a kai ma wancan kwanon abinci ta karɓi kuma ta ci ba da tsoro ba? Su guda guda nawa ne? Kaga wannan wuri ma farko kana ma kanka jakulkuli ne, ka san wannan abin nan fantasy ne, bai exist kaman to wannan scale da kake maganan nan. Mu dawo kan matsalan da ke ciki. Aka ce kana batu da na yi wannan magana, wani ya ce mini wai, "Mr. Fuad, ka san akwai alhairi da yawa ciki." Na ce ban kiya ba. Sai na ce gaya mini wani alhairi ke ciki, wani benefit ke ciki. Sai ce mini wai, "Mr. Fuad, kaga yanzu wani rana na nan namiji jikin shi ya kama shi yana neman walwala, to matan guda na kan al'adanta, kagan wannan lokacin nan shi ka bi wancan ka je ka biya buƙata. Kaga inda ba ta nan, guda kawai ne ke gidan, in jikin ke kama ka, kagan ka shiga tsakiya kenan, yanzu baka da mafita." Kaga inda tunanin da yawa yake kenan, wani abin da zai exciting shi, wani abin da yake temporary wato excitement. Irin wangan lissafin ga yana kan mutane da yawa. Mutane da dama kuma da suke ƙoƙari wa za su kara aure, da yawansu irin wannan kwadai yake sa su entertain wani idea nan. Ba wai suna son su yi ne domin wani wato other lissafin da suka yi ba. Me shi na da wannan urge, yana feel kaman jikin shi na need action, shi zamana kaman ɗaya kawai ke da shi. Wannan nan kuma ba ground ba ne kawai, A ce saboda shi sai ka je ka aure mace biyu, mata biyu, mata uku, huɗu. A wuri nan kana wahalar da kanka, za ka wahalar da 'ya'yan mutane. Brother Ibrahim, in dai wannan abin ke exciting ka, sai ya zamana kaman kila kana gan kaman wannan da kake son ka kawo tan tana nan, ka duba dai bisa da kasa, ka gan abin da kake so. To wannan bisa da kasan nan, kana ka kawo shi gida kuma ya zo zama kasa da sama. Ka gane? Ya zo zama wani abu daban. Ta wannan lokacin nan, in dai shi ne aimin auren nan, ina aure yake? Ba aure. Yanzu zaman da za a yi zaman munafunci ne da juna. Shi ka tashi kuma kana neman the next option. Wurin na ce wannan lissafi shine lissafin mutane da dama, kuma lissafin nan bai sustain. Shi yasa ka duba da dama mutanen da suke da aure biyu, uku, huɗu, an kama akwai ƙananan maganganu da yawa. Kaɗan na nan su sun tsira, sun samu mata masu alhairi, ba na ce ka ce, amma da damansu ba peace of mind. Brother Ibrahim, go ahead.
To, Brother Fuad, ka making point, amma ni a tunanina shine shi mata idan ka ga wato ba majority ma za mu ce mata ba sa son kishiya. Wannan haka yake. And then kuma shi idan muka dawo ɓangaren namiji da ka kawo point, in dai har mutum ya yi wannan aure ne sabila da wannan iya ɓangaren kawai jin daɗi da sauransu, to dai zo ya fuskanci wannan rashin jin daɗi ɗin a kwana a tashi. To shi yasa ake so in za ka yi abu ka yi shi domin Allah ɗin. And then kuma akwai wanda suke duba cewa wai mata ana tare da su, mata ɗaya ka zauna da ita, da akwai da babu, ku rufawa juna asiri. To Brother Fuad, ka duba fa wasu matan fa su suke ba da kofan da ake yi wa musu wannan ƙarin aure ɗin. Dalilin me? Akwai abubuwa da yawa, basic abubuwa na gida wanda ya kamata mata ta ɗauki responsibility yi, ba za ta yi ba. Especially matanmu nan na Hausa Fulani, sorry to say, amma magana na gaskiya in ya zo dole ne a fito a faɗe shi. Ka gani, ka sa mata ta maka abu ba ta yi abin da ya dace. Kaga dole a tunaninka kai kuma ka yi tunanin za ka kawo wanda za ta yi maka wannan aiki ɗin. To kaga idan har ka je kai kamar wanda yake ruwa ne, kaga aka ce ko takwabi ya ka miƙa masa zai kama. To kaga idan ya zamto ka je ka karɓo mata, ka ganta a waje kyalkyali, in ta zo gida maybe ta canja ra'ayinta, to kai kana tunanin in ta zo gidan za ta fi ma na gidan ne, to sai kaga kuma ana samun mene matsalolin. To amma kai kayi da kyakkyawan niyya ne, sabila da mene na gidan bata canja halayyanta ba, a ko kuma ba ta maka abin da mene kake so, sai ka yi ƙoƙari ka yi ƙaro wata. To wasu ma matan zaka ji ma suna buga ƙirji da cewa wai su menene, wai sun aihu da kai saboda suna da yara, su yanzu ma ba zaman ka suke ba, zaman yara suke yi. To ka gani in ta ga kun aihu ɗaya, biyu, uku, ya ta ce a yanzu komai za ta iya maka, za ka yi haƙuri sabila da mene, sabila da yaranka, ba za ka iya kawo wanda za ta riƙe ma yara ba. Sai su ci gaba da gasa ka kawai, tana ma gas kisan kuma. To wayannan abubuwa suna daga cikin abin da ya sa mazaje za ga sun ƙaro aure fiye da ɗaya, fiye da biyu, har zuwa uku, tunda dama akwai daman wato a yi hakan, ko da ko mutum bayi da walwala, baya cikin wato wani wadata na kuɗi.
Brother Ibrahim da masu sauraro mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Abin da nake son ka gane ne shine wannan discussion da muke yi on Qibla FM open discussion ne. In kana saurara za ka kira, kai kuma ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Amma ku tuna Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba a kira gaya, Qibla FM ba a shigowa gaya, ba a kuma rubuto muna gaya. Abin da ke cikin ne, musulunci ya baka dama in kaya ka yi ar huɗu. To wannan musulunci ya ba da daman. Amma mutane nawa suka san a wato restriction da aka sa maka ko condition da ya kamata kana ciki sannan ka je ka shiga wannan gonan? Da yawa ba su sani ba.
Sun dai sani an ce ka yi aure har kusan har hudu, ɗaya, biyu, uku ko hudu. Shi suka sani, shi suka sani. Shi yasa da daman su in sun zo da mata biyu, uku, hudu, shi ka gan kamar sun samu matsala, domin ba su san ma yadda ya kamata su yi zama da su ba. Nashi wai an ce in dai ka kai musu adalci, to ka zo da su hudu, biyu ko uku ko hudu. To amma in ka ajiye shi wannan mutumin da yake gaggawa ya je karo auren, shi da matan shi, in ka ɓoye su gefe ka tambaye su tsakaninsu da Allah, zaman su nan akwai adalci? Ka ji magana. Ashe nan ya nuna kaman wannan ɗayan da kake tare da tan nan ba kai mata adalci ba, tsakanin kai da ita ba adalci. Ka gane? Zaman kai da ita ba adalci. To she yanzu ka je ka karo mace na biyu, an ce maka kuma da adalci za a yi zaman, kai kuma ka kasance ba adili ba. Ka ga wannan auren ga za ka matsa ne ka yi, ba auren ka ba ne, ba auren ka ba ne. Kan matanka na farkon nan za ka gane kai ka cancance ka yi aure biyu. Kan matanka na farkon nan za ka fahimce kanka. Amma da dama ba su duban wannan abin nan. Yana gan ba a matan shiwar gidan nan ita dai ta girma, shi dai nashi dai yana neman wata wanda dai ka sani. To wannan nan shi ne babban matsalan sha'anin duka. Da wasu yanzu nan da muke magana ga kan Qibla FM, akwai wasu mazan sun ɓoye su saulara wannan shiri, ba su yarda matan su ji, don matan suka ji sun ce, "A mai gida, ka gani Fuad Umar na ga maka ka yi adalci," ya kashe waya ya je labi wani wuri na ji. Be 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 ko ta ce yau ba shiri Qibla FM ne, ya ce ha a yau suna hutu, suna hutu. Ƙarya ne, yana ji muna magana, mun faɗi musu gaskiya yau da kullum. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, akwai matsaloli haka ne kamar yadda na faɗa, mutane da yawa, especially arewa, suna yin aure ne saboda jin daɗi din. Akwai su da yawa. Especially yadda ka faɗa din, in matan mutum ta ɗan fara gajiya, wato shekaru ya fara ja, sai ka ga ana so a ajiye ta a gefe a ɗauko wata budurwa, ko ma ibin wanda ma kusan 'yanta. Sai mutum ya ce, "A zan je yanzu ɗauko sabuwa fil a leda." Kar ka manta ita ma wannan na gida ɗin da fa fil a leda take. A rayuwa yau da gobe tsakanin ku ne har ta koma wannan yanayin da yanzu take ciki ɗin.
Hidimanka da take yi, hidiman da take yi.
Yes. Abu mafi muni a cikin shi ne idan aka ɗauko ƙarama ɗin kuma sai ya zamto da yanda ake karrama juna, ake girmama juna, sai ka ga yanzu yar ƙaramar yarinya ta ɗauki control ɗin gida ɗin, ita take juya abin da ake a gida. Sai ka ga ita yaran da wancan maman gida ta haifa, wato uwar gida ta haifa, sai su ce su kuma ba za su iya ganin wannan walakancin da za a yi wa mahaifiyansu ba. To daga wannan wuri fa, Brother Fuad, za ka ga an fara samun conflict a gida, rikici. Ya kanne, wato su yaran uwar gida su doki amarya, baba in ya zo kuma ya ce zai tsine musu albarka, ko kuma ma ya kore su a gida in maza ne. Ya ce musu ba za su zauna su, ai wannan ma yarinyar tana mazaunin uwansu ne. Eh, uwansu ne tunda tana auren babansu. To daga wurin sai ka ga fa abubuwa ya fara tabarbarewa, sai ka ga yarinya ta yi waje ta sa baba ya kori wannan uwar gida wanda suka shekara 20, 30 tare da ita.
Recently ma ka ce an yi wannan abin ko?
An yi wannan abun ko sati ɗaya bai yi ba makwabtanmu a nan inda nake, wannan abu ya faru. An yi aure, uwar gida suna zaune da mai gida, an shigo da amarya, ko wata 2 ba ta yi ba, gashi nan ta kori amarya, ta zo an tattara kaya, an ɗibi da rana, aka zo aka kwashe kayan uwar gida an sake ta.
Ta shigo da hayaki, ta shigo, amarya ta kawo hayaki gidan.
To, amarya dai ta zo ta hayaki ta fidda na koko. To kaga ta shigo da ya kaga ko kaga kuma sun zauna shekaru, dole yanzu a yi blame ɗin amarya. Dalili ko shine da suna tare da mijinta over 10 years, ba a taɓa ganin ta fita ba. Amma zuwan amarya, uwar gida ta fita, kaga dole a ce menene amarya ita ce ko ɗin menene fita a amarya. To Kuma ma, Brother Fuad, yanzu akwai wani taken da su wato mata suke yi wa kansu, shine ne idan har wanda zai aure su yana da mata, to zaka ji suna cewa, to za mu shiga mu fitar da na ciki.
Shi danci.
Tun daga waje fa, eh, tun daga waje za su kitsa wannan a ransu. By all means za su bi da hanyar da ya dace da hanyar da bai dace ba, su menene za su shiga su fito da na ciki. To na ciki in ba ta tsaya ita ma da kyau da kafafunta ba, to wallahi tana ji tana gani haka da a ɗaga ta akan 'ya'yanta, a kore ta ta yi waje. To kaga wannan dai yana daga cikin gaskiya disadvantage na irin wannan, wato kafin a aure, wato kana zaune da matanka, ka je ka yayi mo wani abun da zai zo ya ɗaga maka hankali da kai da familinka wanda da kuna tare, kuma ya zamto wato ba kwa tare. To amma idan har aka duba ɗaya side ɗin kuma, wayanda matan ne su ne ba sa kyautatawa ma su mazajensu, to kaga Brother Fuad, yana da kyau a je a ƙaro musu, wato domin su koya musu hankali. Dan akwai matan da ni na sani wanda kusan yan uwa ne ma muke, shi mijin ya aure ta for the 5 years ba ta masa guga wankin kaya. Duk da dai al'adar mu akan ce mata ta wanke kayan miji ba dole ba ne, to amma ai na daga cikin kyautatawa. Motansa ba ta wanke masa, takalmansa ba ta polish. Amma da ya auro amarya, da ta ɗauko, da ta auro amarya, Brother Fuad, wata amarya da ta zo mai zafi, sai ta tattara kayan shi kaf.
Wanda
Idan ta tattara kaya ta wanke, ta iya ironing, ta je ta masa ironing, ta masa polish. A uwar gida fa ta ga cewa fa amarya ta fara wannan, a uwar gida sai ta fara ita ma, ta ibi kayansa ta goge ta wanke. Ya ce, kai, ashe haka auren mata biyu yake da daɗi. Da wance ba ta min, amma gashi nan wance ta zo. Don ina kama suna ma sun san kansu, Brother Fuad, suna jin mu yanzu haka wannan abun ya faru. To ka gani, to kaga za a ce wannan an samu advantage na cewa menene auren mata biyun, kaga ya daɗa kawo shi mijin mene ya samu nutsuwa a cikin gidansa.
Shi wannan mijin nan slave master ne, yana da wasanni. Ta kaka mutum cikin yadda za ka ga matanka tana kaunanka sai ta wanke maka motocinka, mota. A ya je nisa, Brother Ibrahim. Na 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 kaga
Brother Fuad, ba kyautatawa ba ne, kyautatawa ne ai, kuma za ta iya ne, baka sa ta ba ai.
Na na Wannan ba ni tare da wannan fahimtan kan nan sam.
ai baka sa ta ba.
Kai namiji, akwai wani abin da yake wanga da ka gan ka san aikin mazaje ne, sai ka kai wai domin ka auro mata biyu kana so a yi maka, a nuna maka ana kaunanka, soyayya ya ƙarfi, a ta motanka wana wankewa, a gyara tayi, a wanke cikin a wannan ba daidai ba ne. Inda matan ta ga dama ta yi, ta yi ta yi. Amma dai gaskiya ni in ka sa cikin condition abin da zai sa ka san matanka tana kaunanka sai ta wanke maka mota, ina gan kamar kai kuma kana da very wicked, hankalinka yana wani wuri daban, hankalinka na wani wuri daban.
Brother Fuad, ba fa shine ya sa masa ba, fa shine ya ce ta yi ba fa.
A'a.
Ita amarya ne da ta zo fa, he ta ga cewa ya dace ta yi wannan abun, sai ta kama yi masa wannan abun da ba wai ya ce ta yi ba. Kaga ya ji daɗi.
Amaryan ta zo.
Amaryan ne da ta je.
A'a, abin da ke cikin ne ta so ta buga ma uwar gidan nan games, uwar gidan ta kamo ta, amma ba aikin amarya ma ba ne, games ne. Ta zo ta ji dai abin da zai sa gidan yayi zafi. In ba haka ba, duk duniyan ga da muke, wani mata ne kullum sai kin je kin wanke ma mijinki mota, ki nuna miki kina so. Amaryan nan ta zo ta buga wani games ne, shi uwar gidan ta cakulo ta. Ka gane ai, uwar gidan nan yanzu sun san games da amarin nan suke yi, sun sani.
Yes, gaskiya ne.
In suka zo suna bugawa suna
Na dole yasa suka koya ai.
Amma shi namijin kuma gaskiya ya kakan uwar gida fa, inda ya adalci, uwar gida ita sarauniya ne, ya kamata ana ba ta.
Eh, uwar gida sarauniyar gida, haka taken yake ai. Uwar gida sarauniyar gida.
Amma yanzu nan zamanin mun ga gidajen da aka yi aure fiye da ɗaya, a je biyu, uku, huɗu, in ka je gidan na wani lokaci inda uwar gidan take kwance ba ka hadawa da na amaryan. Amarya da gyara mata wurinta, a sa mata modern wato electronics. Uwar gida ba wani da yaranta su zo su ce kwan lahiya, su yi mata addu'a, su ci tuwo tare, a doko tubani da kifi A yi wani dabara dabara, amma je ka duba yanda za a doki namiji a mai da shi wato wanda ya confuse, yana hidiman amaryan nan kaman ba shi da uwar gida suka wahala ba, kaman ba shi da su suka wahala ba. Wannan abin nan yana cikin matsalan nan, kuma mafi yawancin mazan suna yin wannan abin. In ya je ya aure na biyu, hidiman da yake yi ma na biyun yakan fi abin da yake ma uwar gidan. Amma uwar gidan kuma kafin ta zo auren nan, ta zo ta tadda an yi aiki, zufa, wahalan duka an yi, abincin ya nuna. Wanda kuma da ita aka yi wahalan abincin ya nuna kuma an ajiye ta wani rami gefe, an ajiye ta gefe. Wani lokaci ita amaryan a sai mata mota, a samo wanda zai doke ta yana kai ta kasuwa ta je ta dawo. Cikin gari kuma ka ganga uwar gidan tana baki anya tana neman motar da za ta biya ya kai ta ta je ta yi the same thing. Ka gani? Ka gani wannan shi ne abin da yake ana faɗi wannan kaman yana kawo matsala yasa in mutum ka tashi wa za ka yi aure biyu, uku, huɗu, a ya kamata ka sa abin da kake yi, in ba ka ba, ba naka ba ne. Na mutanen kirki ne adilai, kuma wannan mutanen kirki adilan nan yau in ka zo da mutane 100, cikin 100 waɗanda suka cancance irin wannan aure, na ga maka Brother Ibrahim, ba su kai kaman da wuya su kai 70. Yasa wanda suka cancance su yi abin nan a 2% ne zan ce 2%.
Okay, ah.
2%.
2%.
2% ne. Waɗanda ba su cancance ba su suke yawan irin wannan auren nan. Su ne. Yau ta kaka Brother Ibrahim, ka bari na charge, ka bari na yi zafi. Rashin adalci.
A to Brother Fuad, ka ɗan sha ruwan sanyi. Amma Brother Fuad,
Ban yawa ban yawa ban son zaluncin da ake yi ma wasu matan nan ne. Shi sa jiki nake zafi.
Abin da ya sa ka san wasu talakawa suna koyi ne da manyan maluma. Yawancin manyan maluman mu nan da ka ga ba sa zama da mata ɗaya. Da ka gansu daga mata biyu, uku, huɗu ne suke riƙe da shi. Kuma kaga dole su almajirai da su yi koyi ne da mene manyan wato maluma da suke riƙe da wa'annan al'amura ɗin. Idan muka ɓangaro kafin mu dawo kan wannan mata.
Kafin ka je wurin nan ga wani kira da bari mu leka. Salamu alaikum.
Na.
Ya suna daga nake kira?
Salam. Haji Fuad, an kai.
Lafiya kalau dan wa, ya sunanka?
Ismaila ne daga New York City.
My brother, awesome. Go ahead. Yau muna kan Kan zancen auren mata sama da ɗaya da kuma matsalan da ke ciki.
kake? Abin da ya bari na Charge ma na charge ma na call.
Na'am.
Kaga da Malam Ibrahim yake explain maganan nan.
Na'am.
In ka replay kaga kamar ya ce kamar miji ya ce ta yi iron ba ta yi. Ya ce ta yi kaza ba ta yi. Amma da ka zo ka condemn batun wanke lorin nan.
Na'am.
Shi ya ce kamar a'a, ba shi ke sa ta yi ba. Ka fahimce ni? To yau ko ba shi ke sa ta ta yi ba, mutum ka tashi as a gentleman, mijin kirki, ka tashi ka fito ka ga matanka na wanke motanka, ke da kanka bai baka kunya.
Allah, abin kunya, abin kunya, abin kunya ne sosai.
Yeah. Ka tashi ke namiji o, ka fito no ka ga matanka ta yi zafi.
Ya salam.
Tana wala ni na ce aljanai sun shige ta.
Gaskiya ne.
Don ba daidai ba ne, akwai wani abu bai tali bai
Brother Ibrahim, kana ji ko? Bude kunnuwanka ka ji ba yana ji.
Ka fahimce ni ai.
Na'am.
Ya, kuma yau wurin abin ga sunan shi biyayyan miji.
Na'am.
Matanka ta zo ta yi maka dafuwa, ta yi maka wanki, ba dole ba ne.
Ba dole ba ne.
Ba dole ba ne. Amma yana da kyau kamar yadda Mr. Ibrahim ya faɗi nan, kyautatawa ne yana da kyau mace dogo ya kuri doki mini wurin da Ali Baba ya zauna nan. Ina da wanda kunu da cikin wani kanshi kamin da kanshi ne kan kuri sauri. Ka gane ma, sorry, ku ya hankuri. Sorry. Ka gani yau matanka nata ni kawai ta yi maka biyayya, ta respect.
A kana kira ne a baka abincin da gaske ko da misali kake yi?
Eh, na aji na manta da abinci saboda magana na ya doko mi ya doka mini hankala, na fita na manta da
To kaga yadda kai request abin nan, kagan ladabin da ka sa a ciki ko? Beautiful.
Na'am.
Yana da kyau, yana cikin abin da da yawa ba su yi. Zai yi wani magana ne wai ke da yake ke ya kamata ki san ki yi, shi miki magana reni.
Yes.
Ka gane?
Dole ni na aure ki, ya kamata ki mini abu kaza. Kaga kamin gafara yau zongo nan mu dewa yanda mazaje dewa ke treat mata kenan. Ni na aure ki, ni mijinki, dole ne ki mini wanki. Dole ni na ke ki kite. Dole ne abin da na fare zama final.
Ka gan, to wannan kuma yana kawo problems da yawa.
Yana kawo problems. Yana kawo
Ka gani, yana kawo problems da yawa sosai. To yau aurayya da yawan da yau e ba ta, Mr. Fuad, wallahi in dai za a bincika su da yawa ala wurin yadda muke control, muke disrespect matanmu, shi ke kawo wannan.
Shine.
Ka gani, to yau kamar maganan da kuka yi, zan chip in kan wani magana kan da abin da kake explain. Kaga Mr. Fuad, unguwanmu, nimanmu, akwai wani da ni na san shi, yana da mata. Ya fito America ga ya zo Ghana. Da ya zo Ghana yana tare da matan shi, kuma kamin gafara mai so matan mai biye biye ne. Amma da yake ta zama mace kirki, ba ta take wani action. Wani lokaci da ya fito America ya zo, shi ce mata za shi Takoradi, zai kai wani sako, amma ya yi kwana 3 daga Takoradi. Shi ta ce to ba damuwa, ya je ya zo. Ashe Mr. Fuad,
Da shi aure, da shi auren mutuwa kenan o. Za shi ya
Yes, thank you. Ya samu wata yariya ni da ya je doki yariyar nan yana taran gwaje karɓi hotel, shi da yariyar na ta yawo. To shi kuma dan wannan yana ya yi gini, yana ta unguwan bariya, unguwa bariya wurin yake. Shi sa shi da ya je samo yariyar shi yana rangaji, yana yawo yawo da ita. Wani lokaci ranar Laraba ya fita da yariyar suna yawo yawo kenan. Ana buga waƙa, ya buɗe open top shi, ana buga waƙa cikin lori, ana jin daɗi, ana yawo. Ashe shi matan shi nan ta zo kasuwan Mamudu. Kasan Laraba Laraba ake cin kasuwa.
Babban kasuwa.
Sai ta sai yes, sai ta yi sai kayan abinci da komi. Ta san miji tana Takoradi. 3 days zai yi. The next day kenan. Ta yi sai ta kare, sai ta saya bakin hanyar City Rover ɗin nan. Tana neman taxi da zai je da ita gida.
Gida.
Ta je kanta tana neman taxi. Mr. Fuad, shi ba ga shi na naka ba. Bum, ba, bum, yana buga waƙa yana zuwa. Kuma ya buɗe open top, ga farkan shi front.
Ga uwar gida na cikin zafi.
Wallahi. Tana sai ga tana ga kan traffic, alashe tana kallon shi. Da idon su ya gamu ya ga kamar ta gan shi, ka sabi na ta yayi. Shi ya ce ma farkan kaman, eh, ki sani sauka ki wuce, yawan kuri mata na ta kama ni, sauka ki wuce, fita ki wuce, buɗe mata ko ta fita ta wuce. Mata na ta kama ni.
Asiri ya tono.
Asiri ya tono.
Wallahi shi tana gan kaman a shi ta ce na ce mata na ce yawan kuri wuce, mata na ta shi sauka ba ta ce wallahi kaga abin da ka yin ga ya gabatar ni da kai ba mu da wani fada, yanda ka daraja ni gama na yafe maka komi. To Mr. Fuad, wallahi wai abin da ya sa shi ya bar biye biye bayan matan shi ne saboda ladabi da irin abin da ta yi mishi. In wani mace ne ya za ka kasance ranar nan?
A ta fasa maka glasin motar nan.
Ka gani, shi sa normally nan hankuri na yana da kyau. Amma mu maza mu yi hankuri mu bar treat matan mu wani styles, wani mini wanki mini kaza. Ni na tashi na ga mata na wanke min lori ma ta fita raina.
Ah, wannan abin yana da ban tsoro a ce wai matanka ta tashi tana wanke mota. Kai, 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 kai. Mun gode maka, my brother Ismail. Allah saka maka da alheri. Awesome, wonderful contribution. A kakan wannan dan uwa bai kira Kibla FM gaya ba. Ya shirya.
Ya bai shigo gaya ba.
Me ka fahimci cikin maganar shi, brother Ibrahim?
Brother Fuad, na fahimci maganarsa a ɓangarori biyu. Na farko shine kaga ɓangaren daraja mata, yadda za ka dinga treating nata, shi kuma da kuma maganan akwai ayyukan da ko da kaga matanka tana yi yadda shi ya ɗauka, za ka hana ta kaman wato wanke mota. To ni amma ni a al'adarmu na nan ba mu ɗauka wanke mota wani abu ne duk matanka ta ma wanke kaya da wanke mota wani big deal ba ne gaskiya.
A ai ka fari haka bai ba mu mamaki, domin a arewa an ce wai za a yi aure ma mace ke sai gado ta sai kujeru.
Ba wani Yes, wala.
Ya bai ba mu mamaki ba.
Akwai wanda suke zuwa gona tare ma da matansu, duk ba wani matsala.
A wannan daban ne, wannan daban ne. Shi daban ne da wanke motan. Zuwa gona tare wannan daban ne. Wannan wato wani abu ne da yake in kun je gonan ma ai akwai aikin da zaka bari ta yi da kai ba ta yi wanda za ka yi.
A'a, Wannan fa kun je gonan fatanyanka da nata kunyan da kai haka za ta yi noma, kana noma, wata mata fi namijin noma.
Ba daidai bane.
To ka gani?
Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Wannan zalunci ne. Ya kamata in kuka je gonan tana da wani abu da za ta yi minimal, ta feel kamar tana da tana help, amma kaka yi abin nan ta yi kamar kun raba aikin kai da ita a matsayin ta mace. Wannan na is wrong. A wani ma na nan she je zauna gonan kawai, matan na ta noma.
Sosai.
Kagan ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne.
Haka ne.
Wani abu dai, domin kaga mace tana feel proud in ta help namiji in ya achieve wani
Sosai ma, komi kashinsa kuma, komi kankantan abun.
tana, tana feel proud. To namiji kuma ya kamata ka bata wannan opportunity nan ta yi wani abu kaɗan domin ta feel kamar ta kuma shi tana engage, tana aiki, tana helping ka. Yana da kyau haka nan, amma kari wannan ya sa wai za ka pushin ta ta yi wani abu da yake ya fi ƙarfin jikinta. Ka gane ko?
Gaskiya.
Ya fi ƙarfin jikinta, domin yanzu ga waɗanda suke sa matansu irin wannan aikin da ke bata jikinsu, su kuma guda-gudan za su tashi zo su ce wai gashi nan ya je gona, sun zo ya gaji, yana son su sadu, gashi ta kiya tana ta swaki, amma da kuka je gona me kai, me kai? Ita ke aiki, ta gaji ta zo gida kuma ga yara, ta zo ta duba su, ta dafa musu su ci.
Haka ne.
Shi ga kama shi mai fito shi dai abin da ya dame shi kawai yana cikin daki ya jima ba shigo ba, matsalan shi kenan. Kaga irin in ya shiga so ɗaya, in ya zauna wurin kamar minti 30 ba ta shigo ba, tana duban yaran, shi ya doko ya fito doki buta ya je kewaye, shi ya ɗau kuma ya shiga. To fada kenan o. Ka gani? Amma ita kuma tana da bigger things than wannan kawai. Ƙarfin mace kenan o. Yasa wani lokacin mace ta baka hakkinka, amma mace ta san responsibility, ta san responsibility. In yaro na kuka misali, kagan yanda zai affect mace ba haka yake affect wato namiji ba. Namiji wani lokacin abin da ke damun shi, maybe yana so yi bacci, yaro na kuka, kagan selfishness.
Haka ne.
A duba yaro, yaro na kuka, amma ita kuma da ta ji yaro na kuka tana tunane me za ta bashi ya ci, yunwa na jin shi.
Ya yi shiru.
Tana tunane kai bai da lafiya ne, amma shi mai gida da ya ji yaron ko yarinyar na kuka, a duba yaro, a duba yaro don Allah.
Wallahi haka ne.
Ka gane ko? Da yaron kuma ya yi shuru, shi ya ci gaba ya bacin shi. Amma mace ata za ta yi fama ta duba abincin da ta bashi, har yanzu bai shuru ba, yana kuka, ya temperature shi yake, me ke samun shi? Ta investigate ata gane abin da ke damun shi. In ya kai ta fita ta je ta nemo mishi magani ne, ta fita ta je ta nemo. Ta wankan ga duka responsibility ba shi kan namiji. To mu zo kan tattalin arziki.
Babu.
Brother Ibrahim, so da yawa abin da yasa nike da wani suspicion kan auren mata, mace ko mu ce mata biyu, uku, fiye da ɗaya, shine da yawa matan nan sun zo ba su barin hakkin uwar gidan nan, shi sun sa idanu su kai, sun sa su ciki, sun ci amana uwar gidan.
Fiye da ɗaya. Kamanya, Brother Fuad?
Beautiful question. Nan Cable FM muna fasa kwai mu faɗi komi yanda yake. Brother Ibrahim, kaga so da yawa wanda suke auren mace mata uku, huɗu, biyu, so da yawansu in sun zama attajirai yau, to farko katattun talakawa ne, ba su da komai. Talakawa ne su, da mace ɗaya za su yi aure cikin talaucin nan, su da mace ɗayan kuma za su kwanta da yunwa ran da ba su da shi, ran da suke da shi kuma su ci kaɗan da suke da shi. Abin da ke ciki kuma ne yaransu su yi tattali, su yi dabara yadda za su rene su, ba su renuwa na kai su makaranta, in ba makaranta ne su koya musu wana, wato wahalan da za su yi, su za su yi abinsu. Matan kuma ba ta guduwa, domin wasu matan ma irin yunwan da za su zo su yi gidan aurensu, gidan da suka fito ma ba wannan yunwa.
Haka ne.
Amma sun zauna, ta zauna.
Sosai ma.
Domin tana ga kan mijinta ne, yau bai da shi, ba za ta gudu ba.
Gobe ne.
Sun zufa tare, wata rana Azza wa Jal ya nuna mafita.
Ya kawo.
She ta zauna wurin nan, in ta tafi gidan ziyarar iyayenta kuma she ta kariya, tana rufa asiri kullum, ta ce suna cin naman kaza gidansu, alhali ko kwai ba dafawa. Ka gane? Duka rufa asirin ta yi maka kai.
Hatta ma wasu kayan da aka bata kyauta iyayenta ta zo gidan auren da shi, in wuri wuri ma za ta mika maka ka je ka sayar ka biya bashi, za ta mika maka ka sayar ka je hospital. Ta zo na bata da komai. Ita dai tana dabara dai ku yi zaman auren da kwanciyar hankali, zuwa gaba a duba mafitan da Allah zai yi. To she Allah da ikon shi, she ka gan kun zo kun fita cikin wannan talaucin nan, yanzu kun zo kun samu wani abu dai na wadata, ga arzikin kuɗi ya zo, wani sana'a da take yi ya bunkasa, kuɗi ya zo cikin, riba ya zo cikin, da ta zo gida sai ta mika maka kuɗin, ka kuma cikin ka cire ka soma jujjuyawa, ka soma jujjuyawa. To matsayinka namiji, she naka kuma ya zo ya ƙarfi, she ka ce ma matan, yanzu ku attajirai ne, she yasa daga yau wannan abincin da take sayarwa da tallan wannan lemun da take yin ta huta. Kagan matan kuma she ta ce alhamdulillah, domin kagan tana gan kaman wahala ta ta soma, amma yanzu gashi kai ka jujjuya, naka yayi ƙarfi, ka ce ta huta. To wannan ki hutan nan, wurin da yawa ke cutin matan nan, hutan nan, hutan Domin ta yaya?
To ta yaya kenan?
Very good question. Kaga yanzu da ya ce ta hutan, ta ce alhamdulillah, yanzu ita da 'ya'yanta, miji ya yi zufa, ya ci gaba da wato business, ya duba su. Amma out of nowhere she miji ne zai ce mata kaman zai je karo mata kishiya. Ki hutan nan kenan o, zai karo mata kishiya. To yanzu kuma abin ya nuna, arzikin ya zo, komi ya shiga cikin inda ya kamata, za ka je ka kawo wata, ka zo ka kawo ta. To yanzu watan da za ka kawo ta nan, ita uwar gidan nan wani lokaci ba wai tana tsoro kamar za ka kara aure ba no, ba shi ba ne. Ita tana gan kaman yanzu irin wahalar da ta yi da kai, kai da ta kuka yi, da kuma saya wanda ta saya maka, ga 'ya'yanku zube, za ka je ka kawo wata. To yanzu 'ya'yanku ga ya future su zai kasance? Shin in ka zo da wannan matan za ka samu ka kula da ita sosai kamar yadda ka ce mata ta huta, za ta huta ne ko yanzu za ta sha wahalan? To mafi yawancin lokaci yanzu za ta sha wahala. Wannan lokaci ne za ta so samun ciwon hawan jini, domin ranar da yake ya kamata ma mijinta na wurinta ma, shi je wurin amarya. Hakkin ‘ya'yanta da suke nan da ya kamata zufan da suka yi ya make sure ‘ya'yanta nan ya ba su da world class education, bai yi. Yanzu ana na maduwa ranar da za a ce amaryan tana da ciki, irin kuɗin da zai kashe kan wannan sunan cikin nan ma shi ya sa uwar gidan ta firgita. Kamar kafin ‘ya'yanta ma su je makaranta, shin akwai kuɗin da za kai su makaranta? Tsoro duka batun ‘ya'yanta take yi yau. Wannan wahalan da suka yi nan, tana gan kamar ana mantuwa fa kuma an sa su cikin situation da zai sa yanzu abin da ta sacrifice duka wata za ta zo ta bata shi. Amma an ce mata ta huta, wannan ba hutu ba ne, wannan ana wahalar da su. Amma ta zauna wurin nan da sunan biyayya, ta yi biyayya, tana ƙoƙari dai kata bata ma mijinta rai. Amma ana nan kuma ina kawo ka, ina kawo ka, ina kawo ka, Brother Ibrahim.
Amma Brother Fuad, Ina ji.
Uwar gidan nan ta zauna gidan, tana zata gidanta ne, tana zata zufan da suka yin yanzu za ta huta. Tana nan, tana nan, she ta gan kaman yanzu abin da shi da ita suka tara together, amarya ta shiga ciki.
Ta shiga ciki.
Ta shiga ciki. Ba ta nan, kasuwan da kike zuwa kike zufan, kuɗin da kike samu kike kawo ki mika mishi, da ya jujjuya ya zama wani abu, amarya ta shiga ciki. Yanzu ke ma da kanki ma kika yi wasa, in kina need wani kuɗi ciki, she da izinin amaryan za a cire a baki.
Yes. Na faruwa.
Ka gane? She da izinin amaryan za a cire a baki. Wani lokacin ma mai gidan ya bar lekowa wurinki, amarya za ki je ki ganta, ki bata hankuri, ki mishi magana, baki da lafiya, yau kwana 3 ke ga baki je doctor, ba kuɗi. Ita ma za ta mishi magana. Ke da kika wahala da shi nan, wa'an ganga problems ne. Sannan gabanki kuma amaryan za ta shigo gidan a sai mata mota. Gabanki amaryan za ta zo gidan A buɗe mata shago, a zuba mata kaya ciki. Amma wake ke huta. Yanzu ke hutan nan, kudinki da kika zufan nan, an buɗe ma wato amarya shago, an zuba kaya ciki, ke an ce ki huta. Ba ka gan kaman uwar gidan ta fargaba, kaman ana deceiving ta ne, tana tunanin yaranta, tana gan kamar yanzu look, look at this, ni an ce huta, amma abin da ake yi ma wanga amaryan ba yi ma uwar gidan ba. Give me a break. Wannan nan ba daidai ba ne. Kuma Brother Ibrahim, in kun bari, ku bari. Go ahead.
To, Brother Fuad, na ji wannan sharhi. Eh, gaskiya ne, in dai hakan ya faru, gaskiya ba a kyauta ba. To, amma abin da nake so ka duba a wannan lamari shine su fa mata babu wani lokacin da namiji ko kuma suke ba da chance wa namiji ya yi aure. Na farko, idan kuna cikin talauci da su, za su ce, to wane baban wane, baban Ahmad ko baban Aliyu, ka duba yadda muke fama, muna gidan haya ko kuma muna ci mun gina gidanmu room and falo, muna fama, ka ce za ka ƙaro aure, ka bari da in Allah ya sa muka ɗan samu walwala, arziki ya ƙaru. Kaga in ka ki ɗaukan wannan magana nata lokacin baka ƙara aure ba, sai Allah ya buɗa muku faraga, ya samu wuri, ya samu kuka gina muhalli, ko kuma ka samu dai wani dai abin da zai zaka iya kama koda gida biyu wa mata biyu. Sai ta ce, ah, yanzu ka duba mijin nan lokacin da muke fama.
Lokacin da kuke fama, na'am, ya samu break cikin networking shi ya stabilize. Eh, saura muna kamar minti kamar 20 minutes mu gama wannan tattaunawa mu na open discussion. Phone numbers mu suna na buɗe, in mutum kana da wani contribution za ka kira ka zo ka faɗi maganan ɗaya ko biyu. Daya ko biyu. Gasken magana shine, wato in dai ka samu mace wanda ba a zaluma ba ne, to ka yi sa'a da za ta zo a matsayinta matanka na biyu, amma za ta kasance mai respect uwar gidanka, za ta kasance wanda za ta kiyaye hakkin uwar gidan, ba za ta zo ta abuse wannan sacrificing da uwar gidan ta yi ba. Don ka yi sa'a. Amma samu irinsu kuma abu ne mai wuya. Shi ne, Brother Ibrahim, go ahead.
To ka gani matan kenan. To haka kuma kaga idan ba su baka lokacin da kuke walwala ba ku yi ba, a za ta ce ma lokacin da baka da shi kun zo kun yi. To idan Brother Fuad kuma aka dawo ɓangaren mata, kai maganan cewa mata sukan nuna cewa ana business da mazaje da sauransu. To akwai kuma mazajen da matan nan a gidan mazajen su da ta zo daga secondary school, wata ma primary school kawai ta gama aka yi auren nan. A gidan mijinta za ta yi secondary school, ya yi sponsoring ta ta tafi university ko ta tafi wani polytechnics ko College of education ta gama a gidansa nan dai haƙura ya yi ta struggle ya sama mata aiki. To wallahi bayan ta samu aiki ta ga salarin da take ɗauka ya fi abin da yake samu, to daga wurin kuma wulaƙanci yake shiga. Sai ta nuna cewa ma ita yanzu kwata-kwata ma ba za ta iya zama da shi ba, kuma za ta iya zama da shi sai ta gindaya masa wasu certain conditions na ba zai yi aure ba, ba zai yi kaza ba, ba zai yi kaza. Ta manta cewa a gidansa ta yi wa'annan karatun, kuma in bai ga daman ya bata daman ta fita ta yi wannan karatu ba, ba za ta yi ba. Amma da ta ga ta fara aiki, ta sayi mota, sai kaga kuma ta fara walakanta shi a matsayinta na mijinta, sai ta mai da mijin kamar wani house boy. To kaga duk irin wa'annan ma wasu matsaloli yana faruwa, sai kaga ta nuna ya nuna cewa yana so ya ƙara aure. In ya ƙara aure kuma to shikenan subsidy za a cire masa, wato dan wani tallafin da take a ɓangaren gida wanda dama ba dole ba ne, amma kuma dai tunda a gidan dai shi ya taimaka da sauransu, akwai abubuwan da take yana ce zai ƙara aure, duk wani abin da take sai kaga ta cire hannunta a kayi da sauransu. To mata suna da irin wayannan abubuwa din wanda in suna zaune su kaɗai da ga suna taimakawa a economy na gida da kuma tafiyar da gida, amma daga miji ya yi ƙoƙari ya ƙara aure, to sai kaga duk sun cire hannunsu sun koma iya taimakon kansu kawai da 'ya'yansu za su ce, a to ai ya ga zai iya ne, shi yasa ya ƙaro mata.
Brother Ibrahim, yana faruwa haka na, amma akwai abin da ke contribute. Ka gane?
Cikin wannan ababen shine, kaga kafin ka aure mace nan, ya kamata ka gane, ka yi wani ka gather wato intelligence kanta. Bi mana ka yi bincike, homeworkinka, ka gane character ta, kamar ta yi wannan abin nan. At the end of the day, mata wasu na ɓoye characters, amma ashe sa yake da very important, in dai za ka aure mace lokacin da kake da kudinka, arzikinka, ta wani lokaci ka yi taka sansan. Ka sani matan nan akwai wasu su da yawa za su zo ne because of the money, kuɗi. Ba wani soyayya, ba wani abu. Amma soyayyan an yi maka na kwana 2, ada dai a kusa an yi maka na kwana 2. Wannan daidai ka gane. Domin Eh mana, in dai ka gane irin wannan mace ne, then come on, ya kamata ka san da dare maka.
ka samu ta shiga ta lasa.
Amma ba ka yi homework ka shi aka yi cike da kai ka cause makaka. Domin mace daɗin in kana son ka samu wani insurance kan mace ko wani guarantee kan mace, so da yawa yana fitowa da mace da kai da ita kun struggle. In kuka struggle tare, kuka build something together, so da yawan nan irin wannan matan nan suna consider irin wahalan da aka yi aka build. Suna duba. Amma wanda ka zo da ita da ba ku struggle kun build anything ba, in za ta canye maka abu, ta walakanta abin nan, wurin ta ba wani abu ba ne, wahalan ba ta ga wani ba. Ba ta ga wani ba.
Ta same ka ready made ne.
Eh mana, in aka ce mata kaman da wani kaza, ai da nan ga yake zauna, ya zauna baki anyan ga, wato na ci bai da shi, sai an sai an ci an rage an bashi. Ba ta san wannan ba.
Haka ne.
In aka ce da bai da shi, abokanan shi in aka zo ana sayar da koko, bai da kuɗin sayi, sai an tattara wani kobo kobo an saye mishi koko she sha. Ba ta yada. An ka ce wai da yana zuwa tun rana ya zauna nan ya koma yamma bai ci abinci ba, matan shi da shi su fito suna yawo suna duba cikin shara na za su samu wani na ci. Ba da san wannan ba. Amma macen da ta sani kuka yi wannan struggling tare, gaskiya tana da ragowa, ya fi wanda za ta zo komi na annunka, gidaje na nan, motoci na nan, ka aje hundreds of thousands of dollars cikin account or perhaps millions of dollars cikin account. Brother Ibrahim, wannan lokacin nan wasu kwadai she sa ba su yi wannan bincike, domin at certain point cikin rayuwanka, iyalinka, ‘ya'yanka su za su zama priority. Amma wani na nan ka gan shi ya tara kuɗi, arzikin kuɗi mai yawa, motoci, businesses, amma kwadan shi duka shine je nemo wata shakiyan da za ta so ta canye mishi kuɗi, ta bata future 'ya'yan shi. Shine shi ne zai ce yau ya tashi ya travel ya je nan, shi da wata ta karɓi kuɗi da yawa hannun shi, an zo an ce to yara kuɗi makarantarsu, wai bai da shi, business na struggle, kaza kaza. To kai ke invite wannan ababen nan onto yourself. Na'am.
Gaskiya ne, Brother Fuad, hakan ne. Don uwar gida a gida, Brother Fuad, ko don yaranta, zaka ga tana ƙoƙari ganin cewa kun succeed a rayuwa, kun samu wato ci gaba a kasuwanci da kuma ci gaba a fannin rayuwa. Da ka ga ko da ba ku da shi, uwa ba za ta taɓa son 'ya'yanta su zauna ba su samu abinci ba kuma ba su yi karatu a makarantu da ya dace ba. Kuma matsalolin majority za ka samu matayen da suke zuwa daga bayan nan su suke causing a gidajen da muke wato da shi. Amma wato wanda kuka struggle kamar yadda ka faɗa, uwar gida wanda kuka haifa da su tun ba ku da shi, tun kuka yi samartakan ku har tsufa ya zo, ba ga har ga Allah sun fi kula da tattalin arzikin gida, sun fi kula kuma da shi kanshi miji din ma. Za ga kun zama kusan yan uwa ne ma, kun zama family da ita, ta ɗauke ka kamar wani babanta ba mamanta, kuna shawari da ita da sauransu. Amma wanda sukan zo daga baya sukan zo ne da shirin su ya rabonsu kawai, sabila da 'ya'yanta suna wani wuri, Ta yaga ta kai musu ko kuma ta ɗiba ta kai wa familinta. Sai dai gaskiya wannan kan a yi taka tsantsan kamar yadda ka faɗa wajen binciken mata na fari idan mutum zai aure din.
Ka mini wani tambaya kafin shirin nan, ka ce in nike ciki wannan situation na, what would I do? Ka mini wannan tambaya.
Yes.
To, na farko, Brother Ibrahim, na gode ma Allah ban ba ni ciki wannan situation, amma wasu suna ciki, ka gane? Amma in dai ka ce in buga maka point da zan play, cards da zan play cikin wannan situation, na farko zai yi magana ne straight to the point on Cable FM, straight to the point. Na farko, amaryan nan kafin ki zo, wato abin da ni da uwar gidan muka tattara na arziki, na properties, ni da ita, zan raba cikin biyu, in ba ta rabi, 50% wannan assets nan, gidajen, businesses, kudin da ke cikin account, zan ba ta 50%. Kafin zo mu yi batu wani amarya amarya nau, zan ba uwar gidan nan 50% wannan kudin da kuma properties nan kai sai. Bayan na ba da wannan 50%, to sauran 50% na ni nawa ne, ka gane ko? To wannan lokacin nan, amaryan da zaki zo nan wurin nan, akwai flexibility. In rabonki na nan, shi ki samu wani da za ki kai kuma ki feel secured, ka gane ko? Amma cikin wannan 50% na wannan kuma, na kuma cire another 10%, ko na cire 15, na cire 15% ko 20 ma. Shi ma wannan 15-20% nan na yaran da ni da mata nake da su nan, 20% cikin 15 na cire na saka su kuma nasu kenan o.
Shi kuma nawa?
Domin lokacin da mu Eh, sauran 30%, domin lokacin da ake ga kawo wannan ana yi ne saboda su.
Saura 30.
Yanzu in baka cire wannan ka ajiye shi kuma out of the game ba, akwai matsala. To yanzu ka ga ya saura 30%, to 30% nan, ita uwar gidan nan da amaryan nan da sauran yaran da za su zo da yaran da suke nan, su dukansu sun shiga cikin 30% nan, sun shiga ciki, sun shiga ciki, domin wannan Eh, domin wannan lokacin nan baka ka kamil wani magana ka ce a musulunci wai ka je kaza.
A wannan formula ya yi kyau.
A'a, ana yi wannan abin nan kafin wannan batu wai amarya amaryan nan, ka gane ku? Zan shirya wannan abin.
Kafin ta zo an gama wannan rabon.
Ko da ko da amaryan ma ta zo ma, condition na it's there, it's there.
Ta zo ta samu an gama komai, in da ta yaga ma za ta yaga a cikin 30%.
30% na ma dai ka ga.
Kuma ga uwar gida ga yara suna su ma ci a ciki.
Kyau, da kyau, da kyau. Yasa wannan lokacin nan akwai yadda za ka yi, wato ka lift mutane without ka cuce wani cikinsu, ka liftin su, ka gane ko? Maybe ba ta da business ideas, ka kama ta business ideas, ka sa ta hanyar da zai sa kudinta ya increase. Ba da Ba dai ba ka ƙwace na wani ka bata ba.
Ya rinka juyuwa.
Ita wannan lokacin nan ka focus kan ba dukansu way to increase arzikinsu. Yasa inda ta feel kamar na ta biri, okay, business, do something. Kai ma wahalan da aka yi nan yi wani kadan, amma ke naki ya yi sauƙi, domin me? Kurakuran da aka yi na naki baki yi, an baki good business da zaki shiga ki samu good returns, ka gane? Amma wai wata ta zo ta shigo gida da suna amarya, ta kanka wato uwar gidan nan da zufan da ta yi da hidiman da kuka yi, tattalin arzikin ku duka within the blink of an eye, wannan nan zalunci ne babba. Believe me, zalunci ne.
Gaskiya ne. Gaskiya, bro, da fa wannan formula da kai na raba wato abubuwan nan ya yi kyau. Amma ni dai yanda ni ma na ɗauka, ni zai zan cire 30% in ba ma uwar gida, in cire 20% na ba ma yara, in kuma amarya ta zo sai mu ci gaba da hidimominmu da 50%. Already 50% yana gefe.
Ka cuce
Ni na formulan kenan.
Ka cuce ka cuce uwar gida kenan.
Ni formulan da na ɗauka.
Ka cuce uwar gida. Ka gan wanga formulan ganga shi kuke tuci da shi nau.
Kiyaye, kiyaye.
To, za mu kiyaye.
Domin kaga shi So da yawa abin da ya sa wannan formula ke da kyau, excuse me, ga wani dalili.
Za mu kiyaye.
Kaga amaryan nan, so da yawan nan suna da a little younger. Shi yasa wannan being a little younger nan kuma yana gwada kamar suna da potential to earn more in the future. Whereas uwar gidan nan, so da yawan nan 97% sun je retirement. Abin da suke samun nan, gajiyan jiki da sauransu ya stop.
Haka ne.
Banda abin da za a sa account ana cin kaɗan kaɗan, amma ba su samu irin yadda za ce da suke kawo wannan. Sun je retirement. Shi yasa yi musu adalci yake da very important. Shi yasa ya kamata tausaya musu yake da critical, domin sun je retirement. Yau ka ce za ka ba su wato $10,000 each, 10,000, 10,000, kaga uwar gida ta ci na ta kare, na amarya bai kare ba.
Gaskiya ne.
Domin ita uwar gida tana retirement, tana ci ne, bai shigo.
Gaskiya ne. Yes. Bai shigowa, kuma ga yara.
Ga yara, amarya ta juyawa, ka gane? Tana shiga, akwai potential ta samu more.
Akwai ƙarfi a jikinta.
Wani duka ya kamata ka factor. Amma ka ce, "Ah, no, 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 kai za ka yi ci 50 by 50, rabi rabi." Adalci aka ce ka yi, amma akwai wani abu da za ka duba da za ka balance abin nan da zai nuna kaman gashi. Domin in ka ce retirement yanzu na cikin ƙasar mu America, akwai inda ake ba mutane kuɗin retirement in sun kai shekaru, kamar da ake yin ƙasashen duniya da dama, including ƙasashen mu cikin Nigeria, Ghana da sauransu. Akwai different programs inda kana biya cikin wannan wato wannan investment an biya ka, ka gane? To, amma as time goes on nan, ana gaya ma future generation kamar kuɗin da za a ba su nasu ya yi kaɗan. Kuma in ba ce ya yi kaɗan ba, sha ce musu su nasu an kara musu shekaru da za su je retirement. Duka ana yin shi ne ta wannan lokaci waɗanda suke samun full benefit yau, kagan in aka bi da irin wannan sun ci an tuce su ta kaka za ba wani ganga, wato an ce in suka kai 63 an ba su retirement ko 62, sai kuka ce a next generation na sai sun kai 65. Kagan nan ganga wuri wani ya ce kaman ba equal ba ne, ba adalci ba ne. Amma adalci ne domin ka sustain abu, abin da ke shiga abin da ke fita kar ya fi wanda ke shiga yawa.
Haka ne.
Shi yasa na ce kamar amarya ta samu yana shigowa.
Ya yi ta shigowa.
Amma wanga ta samu yana fita more.
Ai, fiye da uwar gida.
Yasa kana duba irin wannan abin duka, ka balance wannan adalcin nan duka yana ciki.
Haka ne.
Yasa bottom line, akwai wasu amarya na nan bayan Allah ne, mutanen kirki da ba a zalimai ba ne, akwai su. Amma wa'annan amare nan kuma 1% ne, ba su da yawa.
Sosai ma. Haka ne, ba su da yawa.
Ba su da yawa. Suna nan, suna nan da za ta zo gidan aure, ita har ta zo gidan nan har su yi zama auren su, ba ta batun properties, ba ta batun waiwai gidaje a sa sunanta cikin, a cire sunan wani, a yi kaza, ba ta wannan firan, ba ta da shi, ba ta yi. To wannan na gwada maka kaman ka zo da wanda yake adila, ka gane ko?
Mutumiyar kirki.
Mutumin kirki, ba ta zo ta cuce wani ba. To kai kuma kaga yanda ta yin ba za ka cuce ta ba, ka gane?
Haka ne.
Ba za ka, amma inda ta zo sai ta fara maka batun properties, eh, kaza kaza, to kagan yana nuna maka kaman tana lissafi ranar da zaka je bacci baka tashiwa, mutuwanka. To kagan ka zo da wato mala'ikal maut kenan gidawo. Ka kawo ta.
Ta zo da macijiya, macijiya.
Ka kawo ta gida, domin kullum fara da take yi kenan. Wannan ma alama ne kaman wanda ka zo da ita nan ba macen ƙwarai ba ne. Ba macen ƙwarai ba ne, domin kullum mai gida kaga kaza, Gidajen sunan wani baka sa sunana ba, je ka bari a canja takardan a sa sunana, kakan kaza. Wannan matan tana jira ne ran da zaka ce kirjinka, kirjinka, kirjinka.
Kirjinka. Ya ta ɗibo ma ruwan zafi ta ce, "Alhaji, sha ruwan zafi."
Sai ka faɗi. Wannan take jira, shi take jira. Shi yasa ya kamata in aka ce amarya, akwai su, akwai amarya masu kirki wanda suke zuwa Suna tsoro kasu zo su zalunce mutane cikin zama.
takwa.
Suna nan, suna da faraha, suna da kind, suna da understanding, suna da considerate, wanda za su zo ‘ya'yan uwar gidan ba za ta zo ta zauna zaman kiyayyansu ba, ba za ta zo ta zauna zaman kishiyanci da su ba, ba za ta zo ta zauna tana fama inda za ta sa musu guba su ci ba. Domin mace da take kuka batun sunanta ba shi kan gado, ba shi kan gado, to irin wannan mace nan arin ba ka yi wani abu ba, kowar gidan mata ta bar ta kwanta. Domin batun gado ya dame ta, shi ya dame ta. Yasa duk wanda kake da amarya na gari, mutumiyan kirki, to ba da ita muke ba, ba da ita muke ba. Irin su muke, irin su muke fata su yawaita ko?
Yes.
Su ne. Amma in dai wasu suna nan zaman su dar da rana suna fitinar uwar gida, to ba mutanen kirki ba ne. Kai kuma matsayinka na miji, kaka yarda da wannan abin nan, domin Ubangiji ya kama ka, ya kama ka.
Sosai ma.
Ubangiji ya kama ka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ya a respecting da accord masai da Khadija yana nan tare da shi har ya bar duniya.
Haka ne.
Ka gani?
Sosai ma.
Yana tare da shi, kuma ba wani macen da ya aure da ya ba ta dama ta taka territory da zai kawo disrespect to Saida Khadija ko cin amanan 'ya'yan Saida Khadija. Bai raba.
Haka ne. Babu, bai yarda da wannan ba.
Ta ka kai za ka yarda wai ka je ka kawo amarya, amarya yanzu masu fada wanda take fada da su 'ya'yanka da aka haife su aka sa hannunka, kake murna, kake kesin su, kake jin daɗi, kake farin ciki. Wata ta zo da suna amarya, yanzu dare da rana kada 'ya'yankan nan gaba da fada. Gaba da fada. Kana gwa kai kada 'ya'yanka da yake malam kai.
Ka kore su ma, ta sa ka kore su a gida.
Ka kore su a gida. Wai da sunan amarya fa wanda yake
Ta tsine musu albarka.
Wannan amaryan kuma tsakanin kai da ita ko rabuwa, tsakanin kai da 'ya'yanka ba rabuwa.
Nan ma ba kuma haihu da amaryan ba, ba ku da ɗa ko ɗaya.
Ko ɗaya. Kai, ko diyan kaza ba haihu ba. Ko diyan kaza.
Ba haihu ba. Ne dai cika shadda.
Brother Ibrahim, lokacin mu ya kai, ina so kai ba mu closing remarks ga musallama da mutan duniya. Nan Cable FM ne, muna keeping shi 110% black and white. Ba ragewa, ba karawa, ana magana ne yanda magana yake. Aka ake yi.
To, brother, haka ne.
Na'am, go ahead.
To, brother fa, magana ta ya ƙarshe shine fatan mu dai in za a yi auren nan, gaskiya mata na farin nan a nemi a yi bincike, a duba intelligence ya take, shin akwai son roman duniya tattare da ita ko kuma babu maganar roman duniya al'amuranta. Fatan mu kenan, kuma Allah ya haɗa mu da mata na gari masu tausayin mu da mu da iyayen mu da ahalin mu da kuma dukkan wato 'yan uwa. Idan mata ba ta son 'yan uwanka, akwai problem. Allah ya ba mu masu son mu da 'yan uwan mu gaba ɗaya. Allah kuma ya kawo zaman lafiya a cikin zuriyar mu da gidajen mu, kuma Allah ya albarka wa iyalanmu gaba ɗaya da 'ya'yanmu da iyayenmu. Na gode, brother.
Amin, amin. Ka kuma da wanda kuke wato kuke wai in mace tana son ta nuna tana biyayya, wai ta wanke motar mijinta, ku ji tsoron Allah. Wannan nan slavery ne, bai dace ba, Brother Ibrahim.
Ba faroka za ta wanke ba fa, za ta wanke karama, ba faroka za ta wanke ba fa.
A wannan magana da a canja aje gefe, ta zo ku zama aure ne, ba wanke mota ba. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, muna hope duka kuku have a good night. Muna hope kuma duk lokacin da muke wannan program ku join mu, muna buɗe phone lines. In kana da contribution, ka kira ka zo ka yi magana. Amma ku tuna, Cable FM ba a kira gaya, Cable FM ba zuwa gaya, Cable FM ba shigowa gaya.
Until the next presentation, ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.